Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 88. A hankali ya kaka ta bi ta inda take nuna mata da kallo cikin ranta da ɗarsuwar tunanin ko dai Falmata ta samu jinkirtuwar tunani ne. Tunaninta ya tsaya cak na wasu 'yan daƙiƙu lokacin da idanunta suka kai kan fuskar Kaltu Rahima, wacce take murmushi tana raba ganinta a tsakanin su biyun cike da nishaɗin sake samun damar ganin su tare a gabanta. A hankali ya kaka ta miƙe tana kusantar inda take bayan tsayuwar kukanta cak. Zuciyarta cike da wasu wasan gaskata sake ganinta, sai dai kuma ko a cikin mafarki ta ga mahaifiyarsa ai ba za ta gagara gane ta ba. Ko mai kuwa jirkitowar kamannu da ta samu, mai kyau ko mai muni. Tana ƙaraso a gurinta ta kai hannu a hankali tana tattaɓa jikin Kalti Rahima. Murya ta adishe da kukanta da ta yi take yi ta ce, "Mama, ke ce, ke ce mama?" Hannunta da yake taɓa jikinta Kalti Rahiman ta riƙe tana cewa, "Ni ce Aminatu, ya kakana, ni ce." Ya kaka tana wata 'yar dariya dariya kuka kukan da yake fallasa tsantsar rudanin farin cikin da take ciki. Ta waigo ga Falmatan tana mai mancewa da Falmatan ta riga ta haɗuwa da mama. Bakin cikin da ta shigo da shi yana zugonyewa ta ce, "Falmata, wallahi mamanmu ce, kin ga mamanmu, zo ki ganta." Ta ƙarasa magana tare da ya fito Falmatan da hannu. Sai kuma ta juya ta rungume ta da ƙarfi tana cewa, "Mama na, alhamdulillahi, alhamdulillahi." Daren ranar ba su yi wani bacin kirki ba, su duk hudun hira kawai suke yi, inda cikin labarin da ya kaka ta basu ta bayyana musu ainihin yadda haɗuwarta da Yusufa ya kasance da yadda ta haifi mama. Sami Baby ta yaudare ta da kuma duk abubuwan da suka kasance tsakanin ita da Yusufa da danginsa ga baki ɗaya bayan zuwan ta Nijar, har zuwa guduwar da Falmata ta yi ta barta a Nijar ɗin. A zuciyarta ta ƙudiri aniyar tsage gaskiya komai ɗacinta, ita bata ga amfanin ƙarya ba. Babu wata rana da ƙarya za ta iya yi wa mutum illa sada shi da ranar nadama. Na daga Kalti Rahima har Amni sun koka kan yadda mummunar ƙaddara ta faɗa ya kaka sanadin duhun jahilci tare da zunzurutun rashin wayo, haɗi da raunin wayewar mu'amalantar jama'a da kuma rashin wani babban majibanci a cikin rayuwarsu. Yanda zuciya kaka ta cika da tsoro ko za su yi mata faɗa ko ma su yi fushi da ita, sai ta ga akasin haka, domin daga mamarsa har Ami tausayi kaɗai take iya hangowa a fuskokinsu. Don haka sai ta ji ta samu natsuwar zuciya irin wadda bata taɓa samu ba tun da igiyar rayuwarta ta fara janta. A gare ta yau ce rana ta farko da wasu nata makusantanta na hakika suka fahimce ta ba tare da sun kalubalance ta ba. Babu shakka babu kamar uwa mahaifiya. Ƙaunarta ga abin da ta haifa daban ne, haka ma yawan sani da fahimta ta ga 'ya'yanta ta daban ne, kamar yadda yawan uzuri da afuwarta gare su ya hauhawa. Amni ita ta katse shirin tsakaninsu inda ta ci gaba da cewa, "Amma takwarata, raba auren ƙanwarki da Yusufa da kika soyi ko kusa ba hanyar samar da mafita ba ce ba. Idan kika duba yadda sharri ya biyo ta hannunsa, haka nan ma alkhairi ya zo ta hannun nasa. Ki duba yadda ya riƙe auren ƙanwarki har ma ya zama hanyar samar da lafiya a gare ta. Bai wulaƙanta ta ba duk kuwa da tazarar bambancin matakan matsayi ta kowace fuska na rayuwa da yake tsakaninsu gabaki. Ba ki ga yanda ya jajirce kan rayuwar 'yarsa ba har sai da Allah ya ɗauki ranta ba tare da ya bari ta wulaƙanta ba. Kamar yadda sauran mafi akasarin 'ya'yan da aka samar ta wannan hanyar suke rasa tudun dafawa, iyayensu duk biyu na kyamatar su, musamman ma uba. Amma sai ga shi ya kasance mai bata kariya da dukkanin ƙarfinsa hatta a gaban dangi da al'ummarsa. Babu shakka laifinsa mai girma ne, sannan alkhairinsa kuma mai yawa ne. Na fahimci irin ciwon da kika ji, kike kuma kan ji bisa dalilin faruwar komai. Ina nufin aurensa da Fatima, to amma ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddararki, ki yafe masa domin ‘yar uwarki da ya aikin da ya alƙintawa rayuwa. Ki bari su ci gaba da zamansu na aure.
Ubangiji Allah zai dube ki, ke ma takwara zai baki miji na gari wanda zai tallafa wa rayuwarki, ya rufe duk wani aibinki, ya ƙi duba zuwa duk wasu shuɗaɗɗun laifukanki, ya zama miki abin alfahari. Allah yana son bayansa masu yawan yafiya, kin ji ko? Ta ɗago kanta a hankali tana murmushin da iyakarsa bisa siraran labbanta. Idanunta na sheƙin hawayen da suka cika gurbin su ta ce, Amni, na gode, na gode da addu'ar da kika yi mini, kuma insha Allahu na yafe masa. Allah ya yafe min nima. Hannu ta kai ta riƙo hannun Falmata wacce ta yi lamo a kwance kusa da mamarsu, ta juya musu bayan ta duk zaman su a ɗakin bata cika cewa komai ba. A sarari damuwa mai yawa take bayyane a fuskarta. Cikin sanyin murya ya kaka ta ce, Falmata, ke ma ki yafe min duk wasu laifukan da ne miki. Na saka ki a damuwa ta tashin hankalin da nai. Ta tashin hankalinki da nai. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ban yi da gangan ba. Miƙewa zaune ta tana riƙo hannuwan ya kaka duka biyu. Murya tana rawa ta ce, ya kaka, me yasa zaki bani haƙuri bayan ke kika cike mini gurbin mahaifiyata, mahaifina, dangin da kowa namu lokacin da muka rasa kowa? Bayan ke ce kika dinga ɗawainiya da ni alhalin ina musaka, ke ce kike zama da yunwa domin ni na ci, ke ce kika sadaukar da rayuwa ƙarƙashin rufin ɗakin kan katifa, kika zaɓi kwanan cikin zaure domin ni na kwanta. Ya kaka, ke ce fa mamar mama, yar da dalilinki samar muna da rayuwar jin daɗi ƙaddara ta sa aka samar da ita. Yar da ni kuma ban so wata halitta sama da ita ba. Dalilin mama na samu lafiyar idanuna tsawon zamana da shi, albarkacin mama nake ci. Hannu ya kaka ta kai da nufin rufe mata baki, ya isa Falmata, ki ce kawai kin yafe min nima. Janye hannu ya kakan tai daga kan bakinta, hawayen idanunta da suka taru suna zubowa ta ce, ya kaka, ai ni ce zan nemi yafiyarki akan butulcin da ne miki, shedan ne ya mini huɗuba da har yasa na yi fushi da ke. Rudewa na ya kaka, ban taɓa zaton abin da ya cutar da ke ni kuma zai kyautata min ba. Ban yi zaton sanadiyar shan wahalarki ni zan samu salama ba. Ban so ba kika zamto mafarauciya ni kuma ci ma zauni ba. Ya kaka, ni ma ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Kuka ya ci ƙarfinta, zuciyarta ne mata zogi. Ya kaka ma hawayen take yi a daidai lokacin ba ta da sauran kalmar da za ta yi amfani da ita ta rarrashi Falmata. A zuciyarta ma jinya take yi. Washe gari da safe bayan sun shirya sun yi karin kumallo, Amni ta musu jagora zuwa wajen Profesa da daman tun a jiya labarin zuwan su ya same shi, haɗi da dangantakar su da Amni da Rahima. Bayan ya amsa gaisuwar su ya dinga bin su da kallo cike da tausayi. Can daga ƙasan ransa yana jin tamkar yana da kamasho mai yawa na kasancewar rayuwarsu a haka. Ba domin shi da danginsa da suka ƙi auren Rahima da ɗan uwansu ba, da hakan ya kawo barin Rahimar gidan da watakila yaran ba su tashi 'ya'yan ƙauye marasa galihu irin haka ba. Da a ce ko da mahaifiyarsu da sauran 'yan uwansu sun ƙi auren, shi bai biye musu wajen nuna tsanar lamarin ba da har kawo saɓani tsakaninsa da matarsa ba. Ya tsaya wa Rahima, ya tsaya ma Rahimar har ta samu wani mijin ko da ba ɗan uwansa ba. Da Rahimar da yaranta ba za su sha wahalar rayuwa irin haka ba. Da suka faɗawa hatsarurrukan da dama, mafi munin su hatsarin 'yan tawayen Boko Haram. Da ko babu komai mutumin birni zai aura mata mai daraja da kima kamar tasa. Yana jin yanzu lokaci ne yayi da zai gyara kuskurensa. Har yanzu yana da damar sake zubowa Rahima wani mijin muddin zaɓowa Rahima wani mijin muddin ta amince. ‘Ya'yanta kuwa daman Allah ya faɗo da taimakonsu ta hannunsa. Ashe akwai abin da Ubangiji ya ɓoye. Don haka ƙudurin haɗin auren Hamza da ya kaka da ya niyya yi tuntuni ya ji ya sake kaurara a cikin ransa, har ma ya ji dacewar matso da lamarin kusa. Wataƙila da jajircewar da zai yi cikin rayuwar Rahima da 'ya'yanta a sauran rayuwar da ta yi masa saura, zai samu ya rage wa kansa girman laifin da ya yi wajen tayawa a wargaza rayuwar marainiyar yarinyar da take amana a hannunsa. Cike da nuna tsantsar kulawa ya shiga jan su da hira ba tare da ya shigo musu da wata tambayar da ta shafi ɓangare na rayuwarsu ba. Cikin hirar da kusan su biyun ke yin ta a tsakaninsu, Amni ta ce, Ba Alaji, a kira yaran nan duk a sanar da su Dawowar 'yan uwansu saboda a sa rana su zo su gana da juna ko kuwa? Haka ne, to amma tun da daman nan da ƙasa da sati 4 ya rage bikin ita Rahima ƙarama, kuma a halin yanzu ita da Zainab ɗin duk ba sa ƙasar, suna can Dubai. Ko da an sanar da su dawowar 'yan uwan nasu, sai a bar batun haɗuwarsu har zuwa nan da sati 2 da duk za su halaru domin bikin Rahima. To shikenan ba Alhaji, bari yanzu zan kira idan mun koma ciki, idan ma ya kama a haɗa su a waya sai su fara gaisawa. To babu laifi. Ya zarce da ci gaba da cewa, Rahima, baku da wata damuwa ko? Da sauri Kalti Rahima ta amsa, babu damuwar komai yaya, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara nisan kwana. Amin, ya ce yana gyaɗa kai, ya mayar da ganinsa kan siya kakan. Yara na kuma babu wacce take da wata matsala ko? Idan kuna da ita ku sanar da ni. Ni tamkar mahaifi nake a wajen ku, mahaifiyarku ƙanwata ce. Girgiza kai ya kakatai a hankali ta ce, baba, babu matsalar komai, mun gode. Falmata wacce kanta yake sunkuye ta ɗago kai kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru tana sake sunkuyar da kai. Farfesa da duk yake kallon su ya ce, Fatima, akwai matsala ko? Me kike son ki faɗa mini? Ina jin ki ƙaramar ƴata. Dukkaninsu sai suka mayar da ganin su kan Falmata wacce kan take sunkuye. Baba, so nake yi don Allah ka raba aurenmu, ba na son ci gaba da zama da shi ko kaɗan, don Allah baba ka sa ya sake ni. Muryar Falmata ta ratsa wajen cikin alamun da take gab da fashewa da kuka. Shiru ne ya ratsa falon tamkar ruwa ya cinye su kafin Farfesa ya yi gyaran murya yana karantar yanayinta ya ce, Fatima, shi mijin naki laifi ya miki ko kuwa wani abu aka yi miki daga danginsa, ko kun samu saɓani ne da shi? Shiru ta bata amsa ba, sake maimaita mata tambayar yayi, nan ma ta yi shiru. Kalti Rahima za ta yi magana ya dakatar da ita, ya sake cewa, ko kuwa akwai ko kuwa kawai daina son shi ne kika yi, ko gajiya da zaman ku tare kika yi, ko kuma can ƙasar taku ce ba kya so? Da sauri ta gyaɗa kai. Murmushi mai sauti ya cike da tausasawa ya ce, to babu laifi, ki kira shi ki ce na ce ya zo, ina son ganin shi. Idan ya zo sai a yi miki yadda kike so, kin ji ko? To baba, na gode. Murmushi ya bai ce ƙala ba. Niamey Police Station National, Maimunatu wacce take zaune daga kan wani ɗan dandamali da aka tanada shi musamman domin zaman waɗanda ake tuhuma da laifi a cikin babban ofishin 'yan sanda na ƙasar Nijar baki ɗaya. Ta muskuta tana ci gaba da wasa da awarwaron hannunta, ta yi kunnen uwar shegu da duk wasu manya da ƙananan tambayoyin da babban ɗan sanda da yake yi a tsaye daga kanta yana jefo mata. Ganin ta ƙi yin magana ya sa ɗan sandan kutawa cike da kai makura a jin haushinta, ya mayar da ganinsa kan Muhammadu bayan ya ɗaga takunsa zuwa gabansa. Muhammadu, ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa kuka ciyar da ɗan uwanku guba? Da sauri Muhammadu ya ɗago da kansa, wallahi ni bani da wata masaniya kan abin da yake faruwa a shiyar gidan Yusufan. Matarsa ita ta yi kirana kan cewa na zo fa ga ɗan uwana ya faɗi yana biɗar taimako na. Shine na runtuma da niyyar kai masa ɗauki. Da shiga ta na tadda shi a halin da kuma kuka zo kuka tadda shi. Wallahi ni iyakar abin da na sani kenan. Wata dariya mai sauti da Maimunatu ta sanya ita ta katse masa jawabinsa, ya mayar da ganinsa kanta yana fiki-fiki da ido ba tare da ta dube shi ba ta ce, Muhammadu, wallahi cikin ragwaye kai na ƙarshe ne. Yo me kake tsoro idan ya tabbata gubar da shi wannan azzalumin ya ci ta hannunka ta fito? Shin me wannan azzalumin ya ci ta hannunka ta fito? Hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuwa ɗaurin rai da rai muddin kana raye. Burina labarin mutuwar sata iske ni, daga nan kuma shi ko me zai faru daidai ne. Ai hukuncin wanda ya kashe a ƙarshe shi da kansa bisa turba nasa hukuncin yake fansar ran Gaddafi tare da gudan jini na da na rasa na ɗauka bisa na ɗauki fansa kansa. Kai gudunmuwa ka ba da bisa turban naka cikar burin ko kuwa? Labban bakin Muhammadu har rawa suke yi cikin ina ya ce, kada ki mini bakin sharri diyar nan, ni yaushe na kawo miki gubar da kika ciyar da ɗan uwana da ita? Ki yi wa Allah kada ki tunkuɗa ni cikin masifa. Wani kallon banza Maimunatu ta wurga masa, idanunta jajir ta ce, yau ba rana ce ta yin wasa yar ɓoye ba Muhammadu, ka daina yin kamar ba ka san komai ba fa, kamar kai da mahaifiyarka ba ku taya ni ba.
Ba na son mu yi rabuwar tsiya domin kun bani taimako wajen biyan haƙƙin Gaddafi tukuici. Ya kamata na baku. Ɗan sanda da yake rubuta duk wasu kalamai da suke yi ya ɗan karkato ga Maimunatu ganin kamar ta shirya bada wasu bayanai. Wane ne Gaddafi, menene kuma alaƙarsa da kashe mijinki da kika yi ta hanyar ciyar da shi guba? Gaddafi masoyina ne. Gaddafi Yakuba Dango asalin iyayensa 'yan ƙasar Mali ne da suka hauro Sahara suka shigo ƙasar Nijar, suka yada zango a yankin Agadas inda suka yi mazauni cikin wani kangon gida da yake daga baya sosai da babban gidan sarkin Agadas. Fada mai martaba sarkin Agadas kenan. Bayan shi iyayensa suna da wasu 'ya'ya, sai dai tsantsar talauci ya sanya su fantsamawa a cikin gari yin barace-barace, duk da cewa a lokacin shi Gaddafi saurayi ne mai kimanin shekaru 20 da ɗoriya. Lokacin da ya fara bara sai ya fahimci babu mai kula shi bare har a bashi. Da yawa daga cikin mutanen da yake roƙo ma korarsa suke yi da zagi, kowa na faɗin ya tafi ya nemi sana'a mana. Ganin haka ya sanya shi daina bara ya koma tsince-tsincen matattun ƙarafuna akan bola yana kaiwa yana sayarwa. Jari bola kenan, babu laifi yana tallafa ma iyayensa da hakan. A wannan yawon ya haɗu da wasu kangararrun yara sa'o'insa da suke jeruwa bisa tsohon hanyar wucewar jirgin ƙasa, wajen da aka mayar da shi bola su kuma suka mayar da shi matattarar ƙananun shaye-shayensu da yin karta. Su kuwa suka jawo sa cikinsu, bai ɗau lokaci ba ya zama ɗaya daga cikinsu ya kangare, tsince-tsincen ƙarafunan ma ya daina. Ba su da wani aikin yi sai zaman banza a bakin layin jirgi ko kan katangun kangwayen gidaje suna 'yan shaye-shayensu. Babbar sana'a su ita ce ƙananun sace-sace. Daga nan daga can su ga daga sun ga gidan da ake barinsa ga lalace su faɗa su yashe mutanen cikinsa. 'Yan ƙananan dabbobin mutanen unguwa ba su tsira ba. Akuyoyi, talotalo, kaji, agwagi, a taƙaice dai su Gaddafi sun addabi mutane, sun hana su sakewa. Ganin haka yasa mutane suka yi dango suka kai ƙararsu wajen mai martaba. Da kansa mai martaba yasa aka kamo su, aka ba su horo tare da haɗa su da ayyuka a cikin gidan sarkin mai wahalarwa na tsawon satuttuka 2, duk saboda a hora su. Gaddafi yana cikin samari hudun da aka tura bargar dawakai domin kula da su da share musu waje gami da ba su abinci. Kafin kwanaki 4 Gaddafi ya saba da aikin, yana kuma jin daɗin aikin saboda ko babu komai yana ci ya ƙoshi fiye da sau uku a rana. Ranar da yake ciki sati a kan aikinsa, babban bawan da ainihin kula da bargar yake ƙarƙashinsa ya damƙa masa linzamin wani kyakkyawan matashin jan doki, ya ce ya kaɗe jikinsa da kyau, dokin Gimbiya ne, yau za ta ɗan hau ta kewaya a kansa nan cikin filin da ke gaban bargar. Zuwa la'asar sakaliya Gimbiya Maimunatu tare da bayanta biyu suka iso. Ba ɓata lokaci ya ja linzamin dokin zuwa gabanta yana mai tsare ta da kallo, ganinta da yayi yarinya ƙarama da bata wuce sa'ar ƙanwarsa ta uku ba. Gimbiya Maimunatu tana ɗago kai ta sauke ganinta a kansa, zuciyarta ta wani irin bugawa. A iyakar shekarunta 16 a lokacin bata taɓa ganin wani ɗa namiji mai kyan sura irinsa ba. Kasancewar Gaddafi kyakkyawan Balarabe ne na sosai jawur da shi. Tun daga wannan lokacin sai ta faɗa jarabar ƙaunarsa. Ba ta da aiki sai zuwa barga don kawai ta kalle shi. A lokacin ita tana hutun kammala makarantarta ta sakandare. Sai dai kamar ɗaukewar ruwan sama sai ta rabu da sake ganinsa bayan wasu 'yan kwanaki. Duk yadda ta so ta daure ta manta da shi ta gagara. A hankali damuwar rashin ci gaba da ganinsa ta fara dakushe walwalarta, saboda wannan ne karo na farko da zuciyarta ta ƙara son wani ɗa namiji. Ganin damuwarta na neman kaita a ƙasa sai ta nemi Nigala da ta bincika mata wane ne wannan sabon Balaraban kuwa, me kuma yasa ta daina ganinsa, ko an sauya masa shiyar aiki ne. Ba a ɗauki wasu kwanaki ba ta samu duk wasu bayanai game da Gaddafin. Sunansa, asalinsa, iyayensa da laifin da suka yi har aka kawo ƙararsu ga mai martaba aka hukunta su. Kuka ta zauna tana yi sosai, so take ta tumbuke son shi daga ranta. Ji da ta yi ko kusa ba su dace da juna ba. Shi ɗin makaskanci ne, ko a cikin makaskantan ko ɗaya ba shi da nagartar da ya dace da samun soyayyarta. To sai dai ita zuciyar da so na farko ya fara fasawa yadda su a cikinta tauri ne da ita tare da kwalafaci.
Don haka bayan wasu kwanaki kaɗan sai ciwon son shi ya dawo mata sabo fil. Jin ba za ta jure rashin ganin san ba yasa bayan ta samu tabbacin inda yake zama da la'asar, sai kawai ta yi ɓadda kama cikin baƙaƙen kayan su na buzaye, ta rufe rabin fuskarta da mayafin, ta ratsa sorayen gidansu ba tare da ta bari kowa ya gane ta ba. Ta fice daga gidansu rana tana dab da faɗuwa. Bata ko damu da iskar hunturun wacce ke ta da rairayi da take ta busawa tana tila ƙasa a idanu, hanci har ma da kunnuwan al'umma. Kasantuwar bata saba fita ita kaɗai ba, asali ma yau ce rana ta farko da ta taɓa fita. Ta taɓa tako kafafunta shiyar unguwar da take baya da masarautarsu da take talakawan likis. Sai ta yi ɓatan kai, ta gagara gane kwatankwacin da Nagala ta yi na inda aka ce Gaddafin yana zama. Ta nemi hanyar jirgin ƙasa ta rasa, ƙura ta yi buɗu-buɗu da baƙaƙen kayan jikinta. Magariba kuma ta kawo kai, da ƙyar ta samu ta tsayar da wata budurwa, ta tambaye ta ina ne tsohon hanyar jirgin ƙasa. To masu sauraro, ina ga kamun Maimunatu ta gane inda tsohon hanyar jirgin ƙasa take, nike ga ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.